Sannan yana girmama ma'abota falala a cikin ɗabi'unsu, kyawawan ɗabi'unsa alaihi salam yana girmama su. Wato ma'ana ahalul fadli a cikin mutane za a tarar wani Allah ya masa wata baiwa wadda yake da ita, to annabi alaihi yana girmama mai wannan baiwar, baya wulaƙanta ta. Wata rana Adi dan Hatimu Da'i ya zo, annabi alaihi salamu ya tura yaƙi, sai aka je wajen nahiyarsu sai aka kai musu farmaki. Shi Adiyu sai ya tsallake ya gudu, da ya tsallake ya gudu sai aka kamo ƙanwarsa da sauran danginsa da kuma jama'arsa aka zo da su Madina. To da aka zo da su shine sai ita ɗaya ɗayar Hatimu Ɗa'i ɗin ƙanwarsa shi Adiyu, sai na Ali radiyallahu anhu ya ce da ita, ki roƙe shi ya yafe miki ya kuma sake ki. Tana cikin kewaye da aka yi da aka zuba kama ribatattu. Annabi alaihi salam ya zo zai tafi masallaci, sai ta leƙo ta ce, ni ce yar Hatimu Ɗa'i, ka sake ni. Sannan sai kalle ta ka kurin sai ya wuce. In ya dawo sai ta leƙo ta buɗe danga ta ce, ni ce yar Hatimu Ɗa'i, ka sake ni. Sai na kalle ta sai ya wuce. Duk sallah biyar ɗin na nawa sai zai ta kwana wajen huɗu zane sai ta daina. Ta ce wannan mutumin sai sake dace ci gaba mana. Sai na Ali ne ke gace ci gaba. Ta ci gaba. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce babanki mutumin kirki ne, saboda shi Hatimu Ɗa'i a ka'idar Laraba an ce ba taɓa mai kyautarsa ba. To Anas wannan ɗabi'ar sai na Ali ya lura annabi sai na girmama masu kyawawan halaye, kuma ya riga ya mutu mahaifin nata, to za ta ci albarkacin sa. Ranar sai ce to in aka sake ki ma ai ƙarshen ta anya kafin ki je garin ku su kame ki. To kaga ta samu hanya. Aka yi maganganu da annabi sai ce sai ƙyale ta raka sa aka raka ta. Sai ta samu ɗan wanta inda ta shiga ba ta nan take fita ba. Sauran mutanen sa kuma duk suna hannu. Sai ta ce ka je ka neme shi, wannan bawan Allah na ga akwai alheri tare da shi, kuma yana da ƙarfi, yau a duniya ba mai ƙarfinsa. In ka je ka samu wata dangantaka da shi, in annabi ne ka tsira, in ba annabi ba ne ba ma ka shiga ƙarƙashin babbar inuwa, ka wuce wulakanci. Shikenan Adi sai ya taho. Da ya taho ya zo wajen annabi alaihi salatu wassalam, sai ce shine Adi dan Hatimu Da'i. Sai annabi alaihi ce na yi burin in ga mahaifinka in musafaha da shi saboda kyautarsa. Haka ya ce masa, na yi burin in gan shi in musafaha da shi saboda kyautarsa. Annabi sai ce to a taho. Suka taho da Adi suna hira. Adi yana kallon abubuwa, yana kallon abubuwa, sai ga yarinya ta kama na alaihi sai ya tsaya, sai ta ja shi gefe sai ga ya bi ta, sai ce to wannan ba basarake ba ne. Da aka je shi ba ya zo neman wato fansar mutanensa, amma abin da aka nuna sai ya ga annabi sai ya ɗauko bargonsa ya shimfiɗa masa ya zaunar da shi, kuma annabi sai ya zauna a ƙasa. Ya ce na an gama da ni. Sai ce da shi Adi ya haɗa kiristanci da maguzanci ko da kuma shirka. Ya ce to tun da ya gaya min haka daga nan na yanke annabi ne, domin kiristancin na mun shigar da shirka a ciki. Ita ka zo a habaran warubani ta arbaban min dunillahi wal masiha ibn maryam. To ya nuna masa wannan. To sannan sai ce Adiyu, ka ƙi ka musulunta dan kana ganin musulmi talakawa ne, amma ka sani akwai ranar za a dinga yawo da kuɗi cikin al'ummar musulmi ba mai karɓa. To ba nan ba ta tabbata ba sai zamanin Umar ibn Abdul Aziz. A zamanin sa wannan magana da Annabi alaihi ya ga Adi dan Hatimu ɗaya a lokacin ta abku, domin an ɗauki kuɗi daga Juma'a zuwa Juma'a ana yawo binni da ƙauye, riki riki ana sallama da mutane gidaje a ce ga kuɗi, ko a zo a kamfato masa a bashi, sai ce na gida na ishe ni, ba wanda ya karɓa. To albarka Allah ya saka. Shekara 2 da wata 6 aka yi, amma sai da wannan ta tabbata. Ya fi wanda ya shekara 100 ina mulki. To wannan shine kurimu ahlul fadli fi akhlaqihim. Duk inda ya ga masu kyawun halaye to zai girmama su saboda wannan ɗabi'ar mai kyau, domin ita ake so ya ce bu istuli utammim makarimal akhlaq. To wannan duk ƴaƴansa suka ci albarkacinsa, ya mutu saboda kyakkyawar ɗabi'arsa, annabi sai dinga girmama iyalin. Ya ta'allafu ahla sharafi bi isanihi bi isani ilaihim, yana jawo kan ma'abota ɗaukaka ta hanyar musu isani.
Duk wanda ya san maɗaukaki ne yakan yi dabara yadda zai jawo hankalinsa. Shi yasa mafi yawa a yanzu idan an zo fassara ayan nan ta cikin Alƙur'ani, wal mu'allafati qulubuhum ɗin nan ko innama sadaqatu lil fuqara wal masakin, aka yi tarsa wal mu'allafati qulubuhum. To da yawa mutane suna ɗaukan wanda za su musulunta a ɗauki kuɗi a dinga ba su, ko a ɗauki tufafi a ba su, ko in sun musulunta a ba su, sukan ɗauka mu'allafati qulubuhum ne kaɗai. Mafi yawan malamai sun tafi akan fassara mu'allafati qulubuhum kusan ba wannan ake nufi ba. Ba a shiga musulunci don kuɗi, ba a ba mutane kuɗi don su musulunta. Wannan ta'aliful qulub shi Annabi alaihi salam shine a nan yake faɗa ya ta'allafu ahlal fadli aw ahlal sharaf. Idan aka ga wani mutum maɗaukaki ya gawurta, wanda in yi tunga ya ja rigima da yaƙi da musulmi za a rasa rawuka ta kowane ɓangare, to Annabi su zai ƙoƙarin jawo shi a jika ya zama yana da wata dangantaka ta ƙaunar juna da abotaka da musulmi don a kuɓuta daga sharrinsa. Haka kuma an ga ko da shi bai ja an rigima ba, duk wanda yake so ya yaƙi musulmi ko ya ci zarafin musulmi ko ya cutatar da su, ba zai iya samu ba sai ya zama da wannan shine gadar da zai taka ya zama wannan shine ta'aliful qulub. Annabi alaihi zai sa cikin mu'allafati qulubuhum, sai ƙoƙarin jawo shi ta hanyar kyawawan ɗabi'u da ya masa wani isani wanda zai dinga jin kunyar musulmi. Duk inda za a bi ta hanyar sa a zuwa cuci musulmi sai ya ce abokaina ne, ba zan yadda ba. Shine mu'allafati qulubuhum a wajen waɗansu malaman. To shine a nan ya faɗa ya ta'allafu ahla sharafi bil isani ilaihim. Kaga Aufu dan Malik, Auf ibn Malik ko Malik ibn Auf, wanda ya tattara kabilar Saqihu da Hawazin tun bayan fatahu Makka. Annabi tun bai ma fita daga Makka ba, ya ji labari ga can ya tara jama'a ta kadarai zai zo ya farwa Annabi alaihi sama a Makka. Annabi sai ya fita nan da nan itare shi, aka je shine a Hunain aka wannan gumurzin, aka yi ɗauki ba daɗi, wanda wannan ranar sai da ya so ya ragargaza musulunci. Sannan aka bi su Ɗa'ifa, da abin ya kai ya komo Annabi da kansa ya ce a janye hisarin a baggarin. Amma da Annabi sai tashi masa ihsanin dan a jawo hankalinsa a kuɓuta daga wannan sharrin, sai ce duk abin da aka kama na ƴan uwansa da danginsa, dukiyarsa gaba ɗaya yana can a garinsu. Annabi sai ce ya zo an bar masa. Aka tattara abubuwa masu yawa, ce da ya je an bar masa. Malik ibn Auf ce wannan kuma ai magana ta ƙare, ai dole in haƙura, dole in bi shi. Shi ma sai gashi ya zo musulunta, da shi ake fita yaƙe-yaƙe. To hikima ce ta Annabi, wanda da musulmin duniya suna wannan a yau sun koyi wannan tsarin na Annabi, da sun kuɓuta daga sharri da yawa na kafiran duniya. Waye kurimu zawi rahimihi. Sannan manzala mai tsira da mun Allah yana girmama abota zumuntarsa. Duk wanda yake dangantaka da su ta jini alayhi salam yana girmama su. Waya siluhum, sannan yana sada zumuncin su, duk abubuwan ihsani yana musu. Shi yasa lokacin da sahabbai suka tafi yaƙe-yaƙe ke cewa idan sun je ƙasar Misra to su kyautata wa mutanen Misra, domin akwai dangantaka guda biyu tsakaninsu da su. Ɗaya dangantakar ita ce ta Hajir, mata Annabi Ibrahim alaihissalam, mahaifiyar Annabi Ismail alaihissalam, ita ce mutuniyar Arish. Da mutane sun ga bayan aikin haji, masu kallon talabijin sun ga inda aka tsara Falisina da suka da daga aikin haji, aka na shiga, to nan ne garin Hajir, nan ne Arish. A nan ne Ibrahim alaihissalam ya same ta, a nan ya aure ta. To saboda wannan garin, Annabi sai ce ‘yan uwansa ne na jini, a girma mutanen Misra. Sannan kuma surukansa ne, saboda su ne mahaifan Mariyatul Qibdiya wadda ta haifar wa Annabi alaihi salam Ibrahimul Mu'azzam. Saboda haka yake sada zumuncin danginsa da sada zumuncin sarakuta. Amma duk da wannan, Annabi alaihi salam akwai adalci, shine adalun nasi. Min gaira an yusirahum alaman huwa afdalu minhum. Duk inda ƴan uwansa suke, in suka zo gurinsa, in a cikin sabba akwai wanda ya fi su falala iwa musulunci wata rana, baya fifita makusantansa akan wayancan. Zai musu gwargwadon kowa, zai bashi daidai gwargwadon girmansa, amma dan suna da dangantaka da shi ya daga alƙadarinsa ya ga ya fi rinjaya a gurin saboda wayancan, baya yin wannan alaihi salatu wassalam.
Wala yajifu ala ahadin, annabi tsira misala baya tsaurara ya zafafa ya kausasa inusa rashin tausayi ga wani. Walau fa'ala ma'ahu ma yujibu jafa, ko da wannan ko yayi abin da zai wajabta a yi masa wannan jafa'in, a tsaurara masa, a kau da kai da shi, a watsar da shi, a daina abin nan da shi, annabi alaihi baya yin wannan. Ko da mutum ya haka, annabi walau fa'ala ma yujibu jafa, ko da abin da zai wajabta a tsaurara masa a kuma kau da kai da shi, annabi alaihi kan yi haƙuri. Yanzu lokacin da Zulhuwaisira ya zo bayan an gama yaƙin Hunaini, annabi alaihi ya ɗauki raƙumi 100 ya ba Al'aqra ibn Habis, ya dinga ɗauka yana rarrabawa, ya ba wannan 100, ya ba wannan kaza, ya ba wannan kaza. Sai shi Zulhuwaisira ya kada baki ya ce hazihil qismatu ma udila fiha, wannan rabon ba ya adalci a ciki ba, ma urida biha wajhullah, ba nufi zatin Allah da rabon ba. Kaga wannan abin hatta al-Imam al-Bukhari da kansa sai da ya ce wanda duk ya faɗa wa manzo Allah wannan maganar hukuncinsa kisa ne. To sai aka yi sa'a yana da rai alayhi salam, amma bai masa komai ba. Sai ya lura me ka tobara ne, duk abin da zai faɗa ka tobara zai saura ka, sai ƙyale shi. Sai ce da karɓo rahimallahu Musa, rahimallahu Musa. Da an masa irin wannan dama nan Musa yake tunawa an cuce shi da abin da ya wuce wannan fasa bara ya yi haƙuri. To daga nan ana wasu kalmar bai sake ta da ita ba. Sannan mutanen Makka ba abin da ba su yi masa ba alaihi shekara 21. Amma ran da ya zo ya buɗe Maka alaihi salam, yana ma tafiya, wa ɗaya daga cikin sahabbai yana masa waƙa, yana khallu banil kuffari an sabilihi al-yawma nadribukum ala tanzilihi darban yuzil al-hama an maqilihi. Kai ƴaƴan kafirai, ku gafara ku ba da hanya, zau za mu saro yayi wani mun yi saran da sai ya fidda kai daga jikin wuya. Ana wannan kawai da wata ta zo ta kama mayafin annabi sai da ta fincika, sai da kafaɗarsa ta fito gaba ɗaya. Ya kalle ta lafiya, sai ce ni ce Katilatu yar Nadra ibn al-Haris. To shine sai ta ce a Muhammadu, ta ja hankalin sa da ya din ya khaira din ikrimatin fi qaumi hawal falu falul muriqu. Yace ya dan babbar mace mai karamci a cikin mutanenta, idan ana gawurtacce kai gawurtaccen gawurtattu ne. Lokacin da aka yi Badar ka karkashe waɗansu, ka kyala waɗansu. To amma Nadra ibn al-Haris duk wanda ka yafe ba wanda ya fi ka kusa da shi. Amma ka sani mannal fatawa huwa al-mugizul muhnik, wanda ya isa yana iya afuwa a lokacin da abin ya zo masa iya wuya, amma isa ta sa yakan iya haƙura ibari. Sai ce da ita, da na ji wannan to da ban sa an kashe mahaifinki a Badar ba. Sai ya ƙyale ta, maimakon a mamake ta a buge ta da ta ja masa wani gaba a yi mata komai ba, ka ƙyale ta. To shine ko da mutum ya abin da ya wajaba a yi masa jafa'i sai kau da kai ƙyale shi. Su ma mutan makan gabaki ɗaya sai ya ƙyale su. Hindu bintu Utuba duk aka ƙyale su, kuma a garshe suka musulunta. Sannan wai qabulu itizarar mu'taziri, yana karɓar hanzarin mai hanzari. Duk wanda ya wani laifi, annaba sai bai taɓa zartar da hukunci a kai ba sai ya fara cewa a tambaye shi me yasa yi. Duk yanzu da ake cewa a ma'aikatu mutum ya wani abu ba a zartar da hukunci sai an ba shi kwairi. Ai tsari ne na annabi alaihi, ba a fara kama mutum sai an ba shi dama ya kare kansa. Duk wanda ya abu lokacin da Ubangiji ya saukar da ya ayyuhal ladzina amanu la tattakhizu aduwwi wa aduwwakum awliya, ana saukar da wannan a ƙarshen zuwa ayar aka faɗi cewa wani fa abu ya faru da aka yi wa kafirai signal, aka kai musu sirri wanda za su sani. Nan da na annabi alaihi salam ya tura sai na Ali radiyallahu anhu da wani daga cikin sahabbai radiyallahu alaihim suka bi matan nan Sara, suka same ta a hanya, aka bincike ta tas akan wasiƙa ta tafi da ta ce babu, aka caje babu. Sai na ce to ya zara takobi, ta ce me zaka ya ce wayanki kawai zan sare in kai masa kan, zan je ce masa ba takarda ne tun da ya ce mana akwai, sai in kai kanki kuna ce ga takarda. Tana aka ta ce a dakata, ai kitsewa aka yi ta kwance ta bayar. Aka zo aka duba takarda, gashi an gaya wa mutanen Makka ku shiri, Manzo Allah zai zo yaƙe ku. A kowace irin gwamnati, wanda duk yawan hukuncin sa kisa ne, domin sabotage ne.